بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk da ke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin na naku mai tarin albarka, wato Tasirin Alkur'ani, shin da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattaunawa da linƙaya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, domin zaƙulo waɗansu ayoyi da suka musu tasiri, waɗansu ayoyi da suke kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da idan suka karanta ko suka je wajen karantarwa sukan tsaya akan waɗannan ayoyin domin tintintini da kuma tunawa da mahaliccin subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan shirin ma tare da babban malam wato Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Sheikh, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Barka ka dai malam.
Masha Allah Sheikh. Sheikh, kamar yadda ka ji a muƙaddiman shirin, mukan shiga littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda la tanqati ajaibuhu, duk da ka shiga darasi ne, duk da ka shiga abubuwa ne na tadabburi, kowace aya aka taba aya ce za ta kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha
Amma kuma subhanallah, cikin abubuwan mamaki shine a shekarar ta gabata mun yi episode 30 a cikin wannan shirin, wanda kowane bako ya zauna, a kowane shiri ya zauna, za ka cewa wata aya ke taɓowa daban da wanda bako na gaba zai zo ya taɓa. Sheikh, da wace aya za mu fara insha Allah a cikin wannan shirin?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Na'am.
Za a fara da aya cikin suratul Anbiya, faɗin Allah madaukakin sarki: yawma natwi as-samaa ka tayyi sijilli lil kutub kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha
Ubangiji mai girma da buwaya yana gaya mana irin yadda zai ƙare wannan duniya, irin yadda al'amura za su koma kamar yadda suka fara, irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya fara halitta kuma shi ne wanda zai ƙare ta subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki kamar yadda yake faɗa a cikin ayar
Na'am.
tun daga baya-bayanta, hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba al-wa'dul haqq.
Ya salam.
Ma'ana lokacin da alkiyama za ta tashi, daga cikin manya-manyan alamominta Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe katangar ƙarfe da tsari da ya yi tsakanin 'yan adam da kuma Ya'juju wa Ma'juj. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun. Za ka ga suna kwararowa cikin duniyar bil'adama daga kowane waje mai tudu.
Na'am.
To da kaga haka, waqtaraba al-wa'dul haqq, alƙawarin nan na gaskiya na Allah ya kusanto.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce fa idza hiya shakhisatun absarul ladhina kafaru. A lokacin zaka ga idandunan kafirai sun zazzaro, za su rinka cewa ya wailana, kai can mu, qad kunna fi ghaflatin min hadha, mun kasance cikin rafkana gaburan wannan lamari.
بل كنا ظالمين.
Ana ta gaya mana, ana ta jan hankalinmu, ana ta yi mana wa'azi da faɗakarwa don mu shirya mu kintsa mu tanadi, amma muka ɗauka wasa ne. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce to mai aukuwa ta auku. Inna kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Sai Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna min dunillah. Ku sani da ku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah, hasabu jahannam, za a yi makamashin wutar jahannama da ku, antum laha waridun, kuma sai kun shiga.
حصب جهنم.
Sai Allah ya ce law kana haula'i alihatan ma waraduha.
سبحان الله.
Da da gaske iyayen gijin gaske ne su waɗanda aka bauta wa koma bayan Allah, duwatsu ne, itatuwa ne, wasu salihan bayi ne waɗanda aka bauta musu suka yadda da yadda su, ko ma suka kirayi mutane zuwa ga yin hakan, ko kuma mutane suka ruɗu da nagartarsu kuma su daga bayan suka amince. To inda duk waɗannan abubuwan da aka bauta koma bayan Allah iyayen gijin gaske ne, ma waraduha, da ba za su shiga wuta ba.
سبحان الله. Tabbas.
Amma sai Allah ya ce kullum fiha khalidun, dukkansu za su shiga kuma za su dawwama a cikinta. To shine sai Allah ya ce yawma natwi sama, kamar an tambayi Allah to a wani lokaci, a wani rana wannan abin zai faru, sai ya ce ranar da za mu naɗe sama, ka tayyi sijilli lil kutub, a wata ƙira'a ka tayyi sijilli lil kitab, irin yadda ake naɗe takaddun littafi.
طيب.
Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu, yadda muka faru farkon halitta haka za mu ƙare ta, ko haka za mu dawo da ita. Sai Allah ya ce wa'adan alaina, wannan alƙawari ne da muka ɗora wa kanmu, inna kunna fa'ilin, mu kuma masu cika abin da muka alƙawarta ne.
Na'am.
To da haka waɗannan ayoyi idan muka lura da kyau da su za mu ga suna magana ne akan tashin alkiyama da abubuwa na ban tsoro da tashin hankali da za su faru a cikinta, da makoma irin ta waɗanda suka bauta wa wani Allah subhanahu wa ta'ala da kuma waɗanda aka yi wa bautar. To wannan yana daga cikin abubuwan da sau da dama sukan tayar min da hankali, Allah ya sani, musamman idan ina karatun Alƙur'ani mai girma da duk abubuwan da suka shafi wannan, amma dai musamman ita wannan aya.
Na'am.
Allah cikin hikimarsa in dai zan yi karatu in zo kanta to takan motsa ni, nakan ji tasiri sosai wanda ya saba wa dukkan sauran game da ita. To haka nan dukkanin ayoyin da suke magana akan tashin alkiyama, wanda ayoyi ne wanda dukkanin mai imani ya kamata in ya zo kansu ya tsaya ya tadabburi kuma ya tsaya ya dawo cikin nutsuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an gan shi lokaci katsahan ya yi furfura. Sahabbai suka tambaye shi, ya aka yi furfura ta feso maka lokaci guda? Sai ya ce shayyabatni Hudun wa akhawatuha. Suratu Hud da ‘yan uwanta su ne suka sani na yi furfura. Wanda Suratu Hud malamai suna faɗa musamman gaɓar da ke cikin ta faɗin Allah fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tataghaw. To sannan ‘yan uwanta kuma su ne surorin da suke magana akan tashin alkiyama, irin su suratul qiyama kanta, irin su iza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba da sauransu. To abin da wannan yake nunawa, hatta annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin sunnarsa wajen tadabburin alqur'ani yakan mai da hankali akan ayoyin tashin alkiyama. Ayoyin tashin alkiyama sun isa su girgiza zuciyar dukkanin mai tsoron Allah, sun isa su girgiza zuciyar dukkanin mai tunani. Musamman idan Allah yana gaya mana irin yadda zai fatattaka wannan duniyar da muke ganinta, muna ganin kamar tabbas ce, muna ganin kamar ba zai yiwu a ce wannan duniya ta rushe ba, amma Allah yana gaya mana zai rusa ta cikin ƙanƙanin lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin ayoyin suratul Takwir, idha shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-biharu sujjirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-sama'u kushitat, har izuwa ƙarshe. Haka nan farkon suratul Infitar, idha as-sama'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat, har izuwa ƙarshe. Haka farkon suratul Inshiqaq, idha as-sama'u inshaqqat wa azinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alaqat ma fiha wa takhallat da sauransu. To sau da dama yana daga cikin lokutan da irin waɗannan abubuwan suka fi maimaito min. Idan Allah ya ƙaddara na yi tafiya na hau jirgin sama, to ina kallon sararin subhana da yadda sama take, da yadda ƙasa take, da yadda teku take in ka zo wucewa. Abin yakan tayar min da hankali sosai, in ce Ubangijin da ya wannan waje yake riƙe da shi, kuma ya ce watan wata rana zai zo ya rusa shi.
La ilaha illallah.
Mafi girman haɗarin da ɗan adam yake iya gani a rayuwa shine girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa. To a wannan lokaci da za a yi tashin alkiyama duk waɗannan za su faru. Za a yi girgizar ƙasar, iza zulzilatil ardu zilzalaha
Subhanallah, subhanallah.
wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
Wala kamar za a cakuɗa al'amarin ne eh.
Komai rikicewa zai yi, komai rikicewa zai yi.
La ilaha illallah.
Kaga ana aman dutse ya aman wuta, shi ma wata musiba ce mai zaman kanta, ita kaɗai ta isa ta tada hankalin ɗan adam.
La ilaha illallah.
Ana tsunami, ruwa ya fito ya cinye wajaje, ya halakar da duk abin da ke kewaye da shi. To kaga a wannan lokaci Allah ya nuna duk waɗannan za su faru. Kai ɗoriya ma wanda ba wannan ba shine fashewar sama, wanda ita ba a taɓa ganin ta samu matsala ba tunda Allah ya yi ta. Ƙasa wani yanki yakan girgiza, dutse wani waje yakan yi aman wuta, ruwa wani yanki yakan yi ambaliya. To amma a lokacin tashin alƙiyama duk waɗannan za su faru kuma a lokaci ɗaya, kuma kowa sai ya sani. Kaga yanzu cikin hikimar Allah za ka samu idan an yi irin waɗannan annobobin a wani yanki akan sani, wani yankin ba a sani. Banda yanzu ma da zamani ya zo duniya a tafin hannunka kana ganin abu ta tauraron ɗan adam, amma da wasu labaran ma ba sa isa wani waje. To amma Allah yana jan hankalinmu akan duk waɗannan abubuwan fa Abu ne wanda in za su faru ba wai wani yanki ne zai ji ban da wani ba. Zalika yawmun mashhudun lahun nas ko?
الناس مجموع مشهور
Wa zalika majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Ranar haɗuwar mutane kuma rana ce mashhud, ma'ana kowa zai shaida, kowa zai gani.
كشيء لا إله
So da haka wannan yana daga cikin gaskiya abubuwan da suke mun tasiri matuƙa matuƙa akan sha'anin Alƙur'ani mai girma.
Shi a cikin ayan afwan, Allah ya ce yawma natwi sama ka tayyi sijil kutub. Sheikh, me yasa Allah kawai ya ambaci sama bai ambaci sauran abubuwa ba?
To ai ita ce mafi girma.
Ya salam.
A tsari na ilimin balaga akwai abin da suke kira kafa hujja da mafi girma don a gane mafi ƙaranta. Wannan shine a fassara ta Hausa.
Na'am.
Yau sau da dama Allah Subhanahu wa ta'ala yakan buga misali da mafi girman halittu domin a hankalin mai hankali zai fahimci cewa idan babba ga abin da ya faru da shi to ina kuma ga ƙarami.
Wayyo, a tauna tsakuwa.
Dan ƙaya ta ji tsoro. Shi yasa Allah sau da dama ko a wajen girman halitta yakan kiraye mu zuwa ga tadabburin sama.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
A antum ashaddu khalqan amis sama?
Allahu akbar.
La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Halittar sama tana da girma, to da haka duk abin da ya samu sama zai samu ƙasa.
La ilaha illallah.
Kuma kamar yadda hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce taurari su ne aminci ga sama. Idan Allah yana so ya rusa duniya zai tafi da taurari, kamar yadda ayoyi da yawa na alƙiyama suka nuna.
Subhanallah.
Wa idan nujumun kadarat. To idan taurari suka watse sama za ta samu matsala. To idan sama ta samu matsala to dole ƙasa ta samu matsala.
Subhanallah. Na'am.
Ai kamar yanzu ne gini idan zai rushe yakan fara ne ta sama.
Subhanallah. Na'am.
In sama ya faɗo yau ƙasa ai ta lalace ta gama.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
To da haka Allah Subhanahu wa ta'ala yakan yi magana sau da dama akan sama, sama, sama. Saboda sama halittarta ta fi ta ƙasa girma, sannan kuma sama in dai ta taɓu to ƙasa za ta taɓu. Sannan kuma cikin wata hikimar Allah saman ita ba a taɓa ganin ta samu matsala ba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To wannan yake nuna maka kwa ranar da sama za ta samu matsala to magana kuma ta ƙare.
Magana da ƙarfi. Ya subhanallah, subhanallah. Sheikh, za mu je hutar lokaci, mun dawo za mu ɗora insha Allah ta'ala.
Insha Allah.
Barka mu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tari shirin yanzu ma tattauna ne a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Sheikh, kafin mu je hutar lokaci muna magana akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yawma natwi as-sama ka tayyi sijil kutub. Allah ce kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina. Sheikh, subhanallah, yani na yi mulhaza wani lokaci al-khitab al-Qur'ani, Allah zai faɗi abu sannan kuma sai ya tabbatar da wannan abun kaman abin da aka faɗi a baya, kaman ko mutane irin ko za su in suna shakka ne akai ko ya ne. Ka Allah ya ce ya faɗa kuma Allah subhanahu wa ta'ala yani la yukhlifu, amma ya ce wa'dan alaina.
Alaina.
Sheikh, me za mu karanta ana?
To da farko shi a ɗabi'a ta ɗan adam, kamar yadda muka sani imani mataki-mataki ne, sannan kuma fahimta mataki-mataki ce.
Na'am.
Akwai mutumin da baya imani da abu sai ya gan shi. Akwai mutumin da ƙarfin imaninsa a zuciya in aka gaya masa ya yadda. Akwai mutumin da in ka gaya masa ma sai ka haɗa da rantsuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya san matakai na bayansa. Sau da dama Ubangiji Subhanahu wa ta'ala idan zai faɗi maganganu irin waɗannan yakan haɗa da rantsuwa. Na farko don mahimmancin maganar. Na biyu don akwai mutanen da in abu ya ƙunshi irin waɗannan asalib ɗin mu'akkidat al-lafziyya kamar rantsuwa, kamar tabbatarwa da adatu at-tahqiq irin su qad da sauransu, to wannan abin ya fi kama zuciyarsu. Amma akwai wanda imaninsa ya kai inda Allah ya faɗa baya buƙatar sai ya yi masa taukidi ko ya yi ta'akidi ko ya yi rantsuwa ko makamantan haka. To sannan Allah Subhanahu wa ta'ala don ya daɗa tabbatarwa da bayi sai ya ce alƙawari ne muka ɗauka.
Subhanallah, subhanallah.
To ga duk wanda ya san mai karamci kuma ya san mai girma, idan ya yi alƙawari baya saɓawa.
La ilaha. Sahih.
Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Ko da Allah bai ce alƙawari yayi ba, tunda a baya ya riga ya faɗa kuma qauluhul haqq la yukhliful mi'ad. To amma tare da haka sai sake tabbatar da abin tasigar alƙawari. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin.
Sannan kuma ce inna kunna fa'ilin.
Kunna fa'il. Kaga mu'akkidat ne lafaziyya.
Eh. Ya salam, ya salam.
Inna kaga an haɗa damirun na da kuma inna, wanda dukkanin suna ga cikin al-mu'akkidatul lafaziyya kamar yadda Larabawa suke faɗa.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Abubuwan da ake amfani da su wajen tabbatar da magana da ƙarfafa ta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma kunna fa'ilin, daman mu masu yi ne.
Allahu akbar.
Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki in ya ce zai yi, zai yi. Allah baya saba alƙawari subhanahu wa ta'ala.
Sheikh, hawa yau kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu. Me Allah yake nufi a nan, Sheikh?
Allah Maɗaukakin sarki ya fara halitta ta ɗan adam ba daga komai ba na a zo a gani. To haka zai mai da shi ba komai ba.
La hawla wala quwwata.
Ɗan adam ya zo duniya tsirara, haka zai koma tsirara. Ɗan adam ya zo duniya ba shi da kaciya, haka zai koma ba shi da kaciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, hadisin Abu Huraira, ya ce za a tashi mutane a ranar tashin alkiyama hufatan, uratan, gurulan, buhuman.
Uratan ghurlan
Za a tashi mutane hufatan marasa takalma, uratan marasa tufafi, gurulan ba su da kaciya, buhuman ba komai a hannunsu. Sai annabi ya karanta wannan aya, kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu.
nu'iduhu. Allah.
Yadda muka fara halitta haka za mu dawo da ita. To kaga kenan da wannan hadisi wanda annabi ya jona shi da wannan aya yana nuna halittar ɗan adam Allah yake nufi a nan.
Na'am.
Yadda aka yi shi ba daga koman komai ba, aka yi shi ba yi da komai, ya zo duniya tsirara, to haka zai koma. Duk abin da ka zo ka samu a cikin duniyan nan da duk abin da ka zama a cikinta, haka dai za ka koma yadda ka zo. Ka zo tsirara, haka za ka koma tsirara. Illa iyaka kawai don karramawa irin ta musulunci da kuma rufe tsaraici yasa ake sa mutum likkafani. Amma idan mai tunani ya yi tunani, wannan likkafanin kwana nawa zai a cikin kabari?
Allah Allah Allah.
Kwana nawa zai a cikin kabari? To dai wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya tuna mana. Kada wani yanayi da muka samu baƙo a rayuwa wanda ba shine asalinmu ba ya mantar da mu asalinmu. Asalinmu tsirara muka zo kuma tsiraran nan za mu koma. Asalinmu ba kowan kowa ba ne mu, kuma haka za mu tafi ba kowan kowa ba, sai abin da muka aikata na alkhairi in Allah ya nufe mu da alkhairin kuma ya riƙa mana, to shine zai zama guzurinmu. To sannan duk wata isa da ɗan adam yake ji da ita, ta mulki ce, ta wadata ce, ta ilimi ce, ko ma ta mece ce. Idan ka je makabarta ba ka bambance kabarin sarki, kabarin mawadaci, kabarin malami.
Allah.
Ayyukan da kowa ya yi a ciki shi yake ƙwatarsa.
La la.
Amma ƙasar da aka binne wannan ita aka binne wannan, ta halittar ma daman da ita aka halicce mu baki ɗaya. Kullukum min Adam wa Adam min turab. To da haka wannan shine inna khalaqnakum minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم. سبحان الله سبحان الله.
To wannan shine abin da aya take nufi akan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin.
Sheikh, a duk lokacin da mutum ya samu aya da take mishi tasiri a cikin Alƙur'ani mai girma, takan tuna mishi da halittun Allah, da girman Allah subhanahu wa ta'ala, da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, ya kamata mutum ya yi ta'amuli da irin wannan ayoyi.
To irin waɗannan ayoyin ya kamata su zame wa mutum wani abu ne na musamman. A lokacin da mutum yake cikin natsuwarsa, yake cikin kaɗaicinsa, to ya rinƙa bita irin waɗannan ayoyin a zuciyarsa. Domin kamar abu ne wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya adana maka shi, wanda zai rinƙa wartsakar da kai. Ma iya cewa da yaren zamani yana refreshing ɗinka, yana mai da kai sabo.
Na'am.
Kana sanin ina ka fito kuma ina za ka dosa, kuma wane ƙalubale ne a gabanka.
Subhanallah.
To wannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkanin wanda yake da wata aya da take masa tasiri a Ƙur'ani to ya rinƙa yi mata irin wannan mu'amala. Ƙur'ani kana karanta shi a cikin jama'a, karatun da kowa yakan ji ka. A irin wannan karatun ba kasafai ba ne abin da yake maka tasiri ya fi maka tasiri.
Allahu akbar.
Amma akwai lokuta keɓantattu da ɗan adam yake keɓantuwa da kansa, yake keɓantuwa da mahaliccinsa. Ƙila a gidanka ne, ƙila a wani waje ne na ibada da kake samun damar ka kaɗaita ko makamantan haka. To irin waɗannan wajaje da irin waɗannan lokuta su ya fi kamata ɗan adam ya rinƙa ɗaukan ayoyin da suke masa tasiri yana bita su, yana maimaita su. Domin dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ta kai tadabburi, wanda shi daman Ƙur'ani dan ai wannan Sannan da lokuta da Allah ya keɓance don a yi amfani da su domin sun fi taimakawa don wannan, musamman irin lokuta na dare wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yakan sa su ga dukkanin mai hankali mai rabo, su zama lokuta ne da ɗan adam yake ganawa da mahaliccinsa, kuma yake yi wa kansa da kansa faɗa, kuma yake yi wa kansa da kansa kyakkyawan tunani da hangen nesa na ina ya baro a rayuwarsa kuma ina yake nufa. Wannan shine abin da ya kamata.
Na'am. Sannan Sheikh, daga cikin abubuwa da yawa, to da yawa malamai kuke faɗa mana Sheikh, shine aiki, aiki, aiki. Sau da yawa ba na ji aya ko na karanta aya ko aya ta tuna min da Allah Subhanahu wa ta'ala, shi ma wani ɓangare ne na aiki. So Sheikh, mujarrad kawai na tuna ɗin kawai shikenan na yi tasirantu a wannan lokacin, a wannan gaban, shikenan kuma in tashi in je in ci gaba da abubuwa na. Ya kamata in yi mu'amala da wannan tasirin da ya mun wajen sashi a aiki?
To babban saƙon da Ƙur'ani yake isarwa ga 'yan adam, wanda kowa da irin gaɓar da Allah ya dasa a zuciyarsa ko tasirin da Allah ya dasa a zuciyarsa. Wani za ka ga ayoyin mutuwa su suka fi masa tasiri, wani ayoyin tashin alƙiyama, kwanciyar ƙabari da makamantansu.
Na'am.
To amma dukkanin saƙon da ake so mu kai gare shi a matsayinmu na 'yan adam shine na mu gyara ayyukanmu, kyawawan mu daɗa kyautata su, munanan mu rage su ko mu bar su duka. To wannan shine Ƙur'ani ya yi min tasiri. Amma Ƙur'ani ya yi min tasiri ba shine kawai na karanta na ji na tsorata, amma daga nan kuma na ci gaba da yin abin da nake ke yi, ba wani sauyi a rayuwata ta fuskar ayyukan alkhairi sun ƙaru, ayyukan sharri sun ragu ko sun kauce. To matuƙar mutum bai yi wannan ba, ai Ƙur'ani bai masa amfani ba. Da haka Ƙur'ani amfaninsa shine don mutum ya shiga taitayinsa, ya gane girman Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ya gane haɗurɗura da suke tunkararsa na mutuwa, na kwanciyar ƙabari, na tashin alƙiyama, na hisabi, na makoma.
La ilaha illallah.
To wannan shine abin da ake so ɗan adam ya kalla sai ya san cewa to lallai tafiyar da nisa.
Subhanallah.
Ana nufin da nisa da aiki mai yawa, amma kuma kusa take. To da haka sai mutum ya yi ƙoƙari ba tare da jan ƙafa ba, ba tare da ɗaukan lokaci ba, ya yi ƙoƙari ya gyara ayyukansa, ya daɗa kusantar Ubangijinsa, ya daɗa wa kansa da kansa hisabi kafin a zo a yi masa.
Na'am. Na'am. Sheikh, sau da yawa wani lokaci, la'asaf wani lokaci idan wasu suka saurari waɗansu ayoyi, musamman irin waɗannan ayoyi wanda suke nuna girman Allah da isa da buwaya na Allah Subhanahu wa ta'ala, sai wannan ya sa su ɗebe tsammani da rahman Allah ko su firgice, wanda hakan ya hana su neman kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sheikh, ya za mu haɗa tsakanin jin tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala, yani duba zuwa ga isa da buwaya nashi, da kuma kwaɗayin abin da ke wajen Allah da rahamansa da kusantansa at the same time?
To da farko shi Allah Subhanahu wa ta'ala yana da abu biyu. Rahama mai ta kai matuƙa, ta ma rinjayi azabar, sannan a lokaci guda kuma mai azaban ne.
Allah. Subhanallah.
Kuma ita zuciya ta ɗan adam wacce take daidaitacciya madaidaiciya, to tana sanin Allah da waɗannan abubuwan. Ilamu anna Allaha ghafurur rahim wa anna Allaha shadidul iqab. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim.
أن عذابه هو العذاب الأليم.
Allah yana da tsananin azaba kuma yana da rahama da jin ƙai. Tsananin azaba shi ke sa mutum ya tsoraci saɓa masa, da sanin cewa kuma shi Allah ba abin wasa ba ne ba, kuma Allah in ya ce zai yi zai yi. Amma rahamarsa da jin ƙansa da kuma jin cewa rahamar ta rinjaye azabar, ita take sa duk zunubin bawa yake sanin cewa Allah mai yafiya ne, Allah mai rahama ne, musamman ga wanda ya nemi gafararsa, ya nemi rahamarsa, ya sa rai, sannan kuma ya guje wa saɓa masa. To matuƙar zuciya bata mu'amalanci Allah da waɗannan biyun ba, to tana da matsala, tana da cuta.
Subhanallah.
Rinjayar da ɗaya akan ɗaya a rayuwar duniya to yana haifarwa da ɗan adam gagarumin matsala. Idan mutum ya rinjayar da ɓangaren rahama akan ɓangaren azaba a rayuwar duniya, to shine za ka ga yana da sakaci wajen ya bauta wa Allah, yana da wargi wajen saɓa wa Allah.
Saboda zuciyarsa da ruɗin shaiɗan sun rinjayen masa da ɓangaren rahama akan ɓangaren azaba, sai yake ganin ba matsala. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul kafirun.
Subhanallah, subhanallah. Kaf.
Sun amince ne daga samun rahamar, daga rahamar Allah, daga makircin Allah, ma'ana azabarsa. To babu wanda yake amincewa da jin cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai masa komai ba, sai wanda yake hasararre, taɓaɓɓe, sai wanda yake kafiri.
Subhanallah.
To da haka Allah Maɗaukakin sarki a lokaci guda kar ka ɗebe tsammani daga samun rahamarsa, sannan kuma kada ka miƙe ƙafa da jin cewa ba matsala.
Subhanallah.
Shine Allah ya ce wa hasibu alla takuna fitnatun fa amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kasirun minhum.
وصل متاب الله.
To da haka Allah subhanahu wata'ala abin da yake kiran mu zuwa gare shi wajen mu bauta masa da shi shine mu san yana da rahama mu neme ta, mu san yana da azaba mu ji tsoronsa mu guje ta.
يا سلام.
Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.
إنه هو الغفور الرحيم.
Sannan sai ya ce wa anibu ila rabbikum.
الله أكبر. الله.
Da haka lallai sai an ciza kuma sai an hura. Shi yasa za mu ga a cikin musulmi ko a cikin waɗanda suke dangantuwa zuwa ga musulunci akwai waɗanda suka yi zandaka. Zandaka shine mutum ya rinka ɗaukan Allah kamar wani abokin wasansa, ai ba matsala.
سبحان الله.
To duk wanda ya bauta wa Allah da tsantsar tunanin Allah mai rahama ne, babu tunanin azaba, to zindiki yake zama.
سبحان الله. سبحان الله.
Kamar yadda kuma duk wanda ya bauta wa Allah da tsananin tsoro ya kawar da ɓangaren rahama, to shi kuma zai zama mulhidi, ya kore ma Allah gaba ɗaya, ya fitsare ƙafarsa.
إيه. رحمة. سبحان الله. سبحان الله.
To da haka malamai suke cewa misalin yadda ake so ɗan adam ya rayu kamar tsuntsu ne da fuka-fukansa guda biyu.
سبحان الله.
Dole sai sun daidaita yake iya tashi.
يا سلام.
Idan fuka-fiki ɗaya ya samu matsala, to ko shakka babu rayuwa ta samu matsala, imani ya samu matsala, zuciya ta samu matsala.
الله المستعان.
Sai dai wajen da aka fi so a rinjayar da rahama akan azaba shine lokacin ihtidar, gab da gabar mutuwa.
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya gaida wani sahabi nasa ba shi da lafiya, sai ya ce ya kake jin zuciyarka? Sai ya ce arjullaha wa akhafu dhunubi.
الله أكبر.
Ina sa ran samun rahamar Allah amma ina tuna zunubaina ina tsorata. Sai manzo Allah ya ce to babu yadda za a yi bawa ya kasance a irin wannan hali da irin wannan tunani face sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake tsoro, ya ba shi abin da yake sa rai.
الله أكبر. يا سلام. يا سلام. يا سلام.
To a nan ne malamai suka ce an fi so mutum ya rinjayar da sa ran tare da cewa shi ma ba zai fitar da rai daga tsoron ba. To shi kuma Allah sai ya masa karamcinsa.
نعم.
Allah maɗaukin sarki kai mana karamci da karamcinka.
Amin, amin, amin. Jazakallah khairan Sheikh. Ana tunna mu cewa lokacin shirya zo ƙarshe.
Barakallah. Insha Allah.
Sai da Allah ya sake mun sake haɗuwa a majalisi na gaba, sai mu sake ɗauko wata ayan domin tattaunawa a cikin ta.
To Allah ya amin. Insha Allah.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Allah mai da ku gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah ta mu baki ɗaya aladan Allah ya ba mu ikon tadabburi da kuma koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A madadin abokan aiki na suka na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.